Rundunar sojan ƙasar mamaya sun tabbatar da cewa suna kai farmaki ta sama a yankin Nabatieh da ke kudancin ƙasar Lebanon a halin da. Sojojin ƙasar mamaya sun yi iƙirari ba da tare da wata hujja ba akan cewa wannan farmaki da suke kaiwa kai tsaye suna kaiwa a ɓangaren 'yan Hezbollah ne, kuma a muhimman wurare da suke ajiye kayayyakinsu domin kai farmaki. Ana ci gaba da samun rahotanni akai-akai wato na wannan lamari da ke tada ruɗani da kuma jijiyoyin wuya a sassa daban-daban. Wannan sabon farmaki dai da ƙasar mamaya ta kai a gefen Nabatieh, wato kudancin Lebanon, yana iya zama wani sabon mataki ne na ci gaba da takaddama wa ɓangarori guda biyu, yayin da hakan zai ƙara ƙamari da kuma tsananta takaddama tsakanin ɓangaren ƙasar mamaya da kuma ɓangaren 'yan Hezbollahi. Musamman dai bayan kwanaki da suka gabata da aka ga musayar wuta a iyakoki. A ɓangaren Hezbollahin kuma har yanzu ba su ce komai ba yayin da ake ci gaba da kai musu farmake-farmake a ɓangarori da dama inda aka yi iƙirarin wajen da suke ajiya ne. Wannan farmaki na Nabatieh yana iya zama wani ƙoƙari da ƙasar mamaya ke yi wajen nuna ƙarfin soji da kuma gargaɗi cewa za ta iya faɗaɗa farmakinta zuwa ɓangarori da dama har ma da Lebanon ɗin baki ɗaya. Sai dai kuma ƙasar mamayan ta kasa gabatar da hujjoji ko bidiyo da ke nuna cewa wurin da take kai farmaki yana da alaƙa da waɗanda take ikirari akan cewa nasu ne. Abin da ke sa mutane shakku da kuma ƙara jefa firgici a zukatan mutane da kuma tunanin wani irin martani su 'yan ɓangaren Hezbollahin za su mayar da. Hezbollah dai ta riga ta yi shiru a halin da ake ciki yanzu yayin da ƙasar mamayan take ta ikirari akan wani al'amari. Ana iya tsammanin martani kai tsaye ta hanyar farmaka ta ɓangaren roka ko kuma jirage drones daga kudancin Lebanon zuwa arewacin ƙasar mamaya, musamman yankin Galili wanda suka shahara wato wajen kaiwa farmaki akai-akai. Wannan yana ɗaya daga cikin al'amari da zai iya haifar da wani sabon takaddama idan har ƙasar mamayan bata daina kai wannan farmaki ba, to su ma ana tunanin wataƙila a wannan karan takalar tasu ta yi yawa, za su iya yin martani. Barazana ga tsaro da kuma ɓangaren sulhu na yankin. Wannan farmaki da yana zuwa daidai lokacin da ake kiran ƙasashen duniya da su tsoma baki wajen dakatar da al'amuran da suke faruwa a ɓangaren Gaza da Lebanon saboda tashe-tashen hankula, wato kamar wannan al'amari zai iya rushe ɓangaren tattaunawa ta ɓangaren sulhu tsakanin ƙasar mamaya da sauran ƙasashen da ke kusa da ita, musamman ɓangaren Iran, Lebanon da Syria. Yayin da ƙasar mamayan ke fuskantar matsin lamba daga cikin gida saboda tsawon lokaci da ta ɗauka take farmaki a Gaza. Wasu masana suna ganin Firayim Ministan ƙasar mamayan yana iya amfani da irin waɗannan farmake-farmake domin karkatar da hankalin jama'a ga matsalolin cikin gida. Hakan kuma yana iya janyo ƙarin matsalar tattalin. A taƙaice dai 'yan uwa, wannan farmaki zai ƙara dagula al'amura a arewacin ƙasar mamaya da kuma ɓangaren Lebanon. Kuma hakan yana iya zama wani farkon kai farmaki da ake tunanin Hezbollahi za ta yi, za ta ɗauki mataki wajen mai da martani a yankin da yake cikin matsanancin yanayi, matsanancin hali da zai iya rikidewa zuwa wani takaddama da ɓangarori guda biyu. ‘Yan uwa, menene ra'ayinku game da shiru da Hezbollah ta yi tun tsawon lokaci kuma ake farmakarta, kuma wani hujja ƙasar mamaya take da shi akan cewa tabbas wannan waje wajen 'yan Hezbollah ne? Babban abin tambaya nan shine ina dakarun ƙasar Lebanon ɗin, tunda gwamnatin ƙasar ta tabbatar da cewa inda ƙasar mamaya take farmaka ba wajen 'yan Hezbollah ba ne, tunda ta gaza bayyana hujjoji? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Kuma na share, like da comment. Wani rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.